Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka kuma sannunku da kasancewa a wannan tasha ta mai suna Ash Multimedia, tashar da ke kawo muku zafafan littattafan Hausa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani sabon ƙayataccen littafi mai suna Jinin Abbana, wanda Mom Islam ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Milhad da zan jagoranci karanto muku shi. Jinin Abbana labari ne wanda ya ƙunshi tsantsar makirci da zamantakewar iyali. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. A yi sauraro cikin nishaɗi. Jinin Abbana kashi na 10. Jiyo muryar Beauty suka yi tana cewa kai, ta nuna Alhaji da yatsanta ta ce, wa ya fara shan jinin yaron nan? Ta nuna Harun. Cikin wahala da ƙyar yake magana ya ce, bidiyon da aka yi wa Harun yana tsirara, ni ne sila, kuma jininsa ɗiba muke lokacin. Jini yake fita da ƙafarsa da yatsun hannunsa, kuma duk ciwon da yake yi ni ne na ba da shi a ƙungiyarmu. Sun ce ya fi ƙarfinsu, ina ji ina gani suka ɗauke mun Fauziya. Momi da ke gefe zazzaɓi ya rufe ta tace, mugu azzalumi, Allah ba zai barka ba. Bayan nan me kuma ya faru? Dadi na fitar da numfashi kamar mai shirin shiɗewa. Yace Yusuf ya zamo kuɗi a gurina, dan ya zamo arziki dalilinsa na sami ayyuka a ƙasar waje kuma bana talauci. Dodo ya sha jininsa, ni kuma an bani gangar jikinsa. Na rufe wa kowa baki da maganar Yusuf, babu mai tambayar menene ya kashe shi, sai yau da wannan sheɗaniyar kuma hatsabibiya da kuma ta kuma takurawa rayuwata. Me ne miki? Ya tofa wa Beauty yawu. Mari ya ji daga inda bai ga hannu ba. Harun da yake ganin lamarin kamar almara ya fara tuno abubuwan da suke faruwa wanda a da ba zai iya maimaita su ba. Wanda ba zai iya maimaita tunaninsu ba. Tabbas shine Harun ya shiga nuna shi da yatsa. Ana cikin haka sai ga Malam da Umma tana goye da Muhammad. Masha Allah. Dan bashi ya dawo gida. Hankalin kowa yayi gaba, babu wanda ya ji sallamar su. Momi ce kawai hankalinta ya kai gurin su. Zama suka yi akan ragowar ɗayar kujerar da babu kowa a kanta, mai zaman mutum uku. Umma ta kwanto Muhammad tare da gaishe da mutanen gurin. Amsawa suka yi, kowa hankalinsa ya koma gurin su. Umma Beauty ta ɓace. Dadi na gefe har yanzu babu halin tashi, haka ma Bash babu damar miƙewa. Umma ce ta ce, mun kawo muku yaron ku ne. A nan ta tantance kamanninsa na wanda Asma'u za ta aura ne ko kuma na wani ne ya kamata ya bar hannunmu. Malam ya ce gaskiya kam. Zama Alhaji ya yi, Harun kuma ya zauna a ƙasa gefen Alhaji. Karɓar yaron Alhaji ya yi suka haɗa ido da Bash yana hararar yaron. Murmushi Alhaji ya ce, hospital za mu nufa yanzu. To yanzu na ji batu. Momi ai babu bakin magana ta miƙe, dukansu da sunayen Allah aka samu Bash ya tashi suka shige mota. Banda Dadi da an yi da an yi an yi an kasa ɗaga shi a gurin, haka suka kulle gidan suka bar shi kaɗai a gurin yana zaro ido. Bayan wasu watanni kuma? Okay. Bayan wasu watanni Asma'u ta goge ta kuma ƙwarewa a harkar bariki. Yanzu kam ta ma fi Zubi manyan samari. Kowa kaji yana cewa Asmi, kowa Asmi. Yanzu faɗa suke da Zubi kasancewar ita ta zamo tsohuwar yayi kuma har yau bata rasa masu barin kuɗin ba. Sai dai Asma'u ta fi kuɗi yanzu. Ta ma siya ginannen gida mai kyau, kayan more rayuwa, komai tsadar abu in har tana so bata shayin yin sayan sa. Wata rana yaron gwamna ya zo neman Asma'u saboda ya ji labarinta akwai iya sarrafa. Da yake yanzu ba gidansu ɗaya ba, tunda suka yi faɗa kowa ya kama harkarsa. Dama fa haka bariki take. Zubi tunda ta ji labarin ta yi baƙo, ta ƙara kuma bedroom ɗinta ta ƙara jan baki da turare da powder. Ta fito da wasu matsatstsun kaya sai karkaɗe jiki take ta yi. Ta isa gurinsa yana kusa da gate, ko sauka bai yi daga motar ba. Tunda ta taho yake jin anya zai iya da wannan kuwa? In har ita ce Asmi to ya haƙura. Buɗe motar ta yi za ta shiga gaba ya ce, to babu sallama, kuma kin san dai ban baki izini ba ko? Na san kin san ko ni waye da kuma tushe na. Za ki iya tashi Zaki iya shiga back seat. Cikin dauriya Zubi ta shige saboda kalamansa ba su yi mata daɗi ba. Tana zoma ƙofar ta rufe da kanta. Murmushi yayi irin ta gefen baki ya ce, "You are welcome, Asmi." Wata fargaba ce ta dirar mata tare da faɗuwar gaba, tace, "Ni Zubi ce wani irin kallo ya mata. Kina nufin ba ke bace Asmi?" Eh, Zubi ta basa amsa. To bani number ta. Kwarjini da yayi mata ne yasa ta ba da number Asmi ba tare da ta shirya ba. Godiya yayi mata, kana ya ciro bandir ɗin ƴan 500-500 ya bata. Godiya ta yi masa ta fice zuciyarta, dan ko address ɗin gidan bai karɓa ba. Number ta ya fara gwadawa, cikin sa'a ta shiga. Muryarsa ce ta bugi dodon kunnen Asma'u. Sunana Haidar, ni yaron shugabar ƙasan Kedi ne. Da fatan zan samu karɓuwa. To yanzu dai ki min kwatancen gidanki. Cikin rawar jiki Asma'u ta bashi adireshin gidanta. Jikinta na rawa, juya motar yayi ya ɗauki titi kasancewar unguwar da nisa. Wayarsa ce ta fara ruri, cikin nutsuwa ya ce, Na sa sojoji su zagaye gidan. To. Da isar su hospital aka fara ɗaukar jinin su Bash, banda zaro ido babu abin da Bash yayi. Jinin Harun aka ɗauka, aka ɗauki na yaron, daga baya aka ɗauki jinin Bash. Suka koma suka zauna, kowa na jiran sakamako. Cikin lokaci ƙalilan sai ga doctor nan ya fito da result mai ɗauke da sunan su. Miƙawa Alhaji yayi yayin da ɗayan Momi take riƙe da shi. Miƙewa Alhaji yayi ya fara dubawa. Takardar Alhaji ne ya duba Bash ya kuma dubi jinjirin da ke hannun Umma ya ce, "Tabbas biri yayi kama da mutum." Bash da fuskarsa ta nuna rashin gaskiyarsa. Mom kuwa hamdala take yi. Kai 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 kayi ko ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Allah mun gode maka. Dama mutum ya dinga kwatanta adalci shine daidai. Da hospital suka koma gida, kowa na alhinin abin da ya faru. Haidar na isa unguwar ya fara ƙarewa unguwar kallo. Unguwa ce ta masu kuɗi, bata da hayaniya. Kiranta yayi, babu ɓata lokaci sai ga ta nan ta leƙo. Tace, "Ƙaraso ciki." Cikin tsigar jan hankali murmushi yayi ya shiga da motar, kana yayi parking. Fitowa yayi yana ƙarewa Asma'u da gidan kallo. Tsare-tsaren gidan ne mai kyau. Komai na cikinsa abin burgewa ne. Ga wasu fulawoyi masu kyau. Haidar ya ce tare da bin bayan Gimbiyar suka shige ciki. Mazauni yayi wa kansa ba tare da izini ba. Kicin ta wuce ta zambule hijab ɗin da ta saka gurin ta zaɓule hijab ɗinta. Fitowa ta yi da wata fitinanniyar riga wacce komai na jikinta ana kallo, hatta pant ɗin jikinta da boobs ɗinta duk da cibiyarta a waje. Kawar da kansa yayi gefe, cikin zuciyarsa ya ce, "Ba abin da ya kawo ni ba kenan." Abincin ta jera masa a dining tare da lemo iri-iri, ga dambun nama. Izini ta yi masa, shi kuma yana son ita da kanta ita kai yana son ta ita sorry shi kuma yana son ita da kanta ta kai kanta wurin hukuma. Jin ring ɗin wayarsa ya sa shi kallon ta. Ba shi take kallo ba, danne-danne take a wayarta, hakan ya sa shi ficewa. Ji nai ya ce, "Okay ya Hajj, kar mu kai su office?" "Okay, za mu zo, amma na fi son ta zo cikin ruwan sanyi." Ya kashe wayar. Komawa ciki yayi ya sami Asma'u ta kuma baza turare mai saukar da kasala. Wannan shu'umin turare in har Allah ya sa mutum ya faɗo hannun Asma'u, to sai wani ikon Allah shine zai iya kuɓutar da mutum, amma yana da matuƙar tada hankali musamman ga maza masu yawan sha'awa. Kin komawa dining ɗin yayi zauna a kujera yana kallon shirin da ake a TV. Miƙewa tayi ganin bai zo ba ya zauna cin abincin ba, ya sa ta zuwa gabansa, ta kai hannunta za ta kamo shi. Ya dakatar da ita, kana ya ce, "Zo mu je kasuwa muyi sayayya. So kin ga daga nan sai mu je mu ɗauki hoto." Cikin murna ta koma ɗakinta ta canza shigar da ta yi zuwa wando jeans da shirt fara. Ta sa farar gyale ta yi rolling a kanta. Tana shirin riƙe masa hannu ya kauce. Tunani ya fara, anya wannan bashi da nufin cutar da ita ko kuma da aure yake son ta? Gaskiya bata gane ba. Motar shi suka nufa, jin ya sanya karatun Alƙur'ani mai girma, Suratul Baqara, yasa jikinta yin sanyi sosai. Wai shin me ke damunta ne? Shi ko Haidar yana kallo duk wani sauyinta. Bacci ne ya awon gaba da ita, don haka ya ci gaba da tafiyarsa fal farin ciki zai cika wa Alhaji alƙawari. Horn yayi aka wangale masa gate ɗin, ya shige da motar shi dake Alhaji yayi masa kwatancen gidan da zai kawo ta. Zuwan shi yayi daidai da shigowar wata mota wacce aka ɗauko Zubi a ciki tana ihu. Haidar ya rasa ya zai ya ɗauke Asma'u, kawai ya wuce ciki. Samun su Daddy suka yi.
Samun su Daɗi da su Bash da Harun da Malam da Momi yayi a falo, gaishe su yayi, kana ya ce, "Ga ta can a mota." Da gudu Umma ta miƙe, fuskarta ɗauke da fara'a, ta nufi motar. Tashin Asma'u ta fara yi kamar a mafarki. Asma'u ta jiyo wata murya mai kama da na ummanta. A zabure ta miƙe, idanunta sun fara fitar da hawaye. Sosai take kuka kamar ranta zai fitar, da duk da wanda ya kalli fuskarta zai ga alamar nadama ta gaskiya. Umma baki na rawa tace, "Asma'u, ashe za mu ga juna? Ashe za mu gana?" Fitowa Asma'u tayi ta riƙe Umma tana kuka. Zubi ma fitowa tayi ta rungumi Umma da Asma'u suka ci gaba da kuka. Kaf 'yan falon sun fito, babu wanda bai zubar da hawaye ba sai Malam da ko gezo bai yi ba. Hatta Alhaji sai da ya share hawaye. Malam ne ya je gaban su Asma'u ya janyo ta ya fara dukanta da ƙafa yana cewa, "Gara in kashe ki wallahi. Gara mutuwarta da rayuwarta." Janye shi Alhaji ya ce, "Wannan wane irin saɓo ne? Allah ya shirye ta ta tuba kuma shine kake so ka dawo. Okay, Allah ya shirye ta ta tuba kuma shine kake so ka dawo da hannun agogo baya? Haba, haba. Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, bare ɗan adam." Kukan Umma ne ya sasanta ta. Harun ya durƙusa yana share mata hawaye. Shi ma kukan yake yi. Asma'u da ta yi tozali da Bash ta watsa masa harara ta ce, "Mugu, macuci, mayaudari, maha'inci, insha Allahu ƙarshen ka ba zai yi kyau ba wallahi. Sai ka yi nadama." Cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗaga hannu ta sama, ta ɗaga hannunta ta ce sama. Okay. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗaga hannunta sama ta ce, "Ya Allah ka karɓi tubana. Allah ka yafe min, ya Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka shirya masu shirin shiga harkar da muka fito. Allah wanda suke ciki kuma Allah ka kuɓuto da su hanya madaidaiciya." Kowa ya shafa addu'ar. Zubi da kuka ya ƙi tsayawa ta matso gaban su. Umma ta ce, "Umma, na tuba, ku yafe min, ni ce silar wuntsewar Asma'u. Karo na biyu, na farko ba ni bace, amma dan Allah ku yafe min." Umma cikin kuka ta ɗago Zubi ta ce ta yafe mata. Kowa ya waiga bai ga Momi ba, ko ina ta yi oho. Da haka suka yi addu'o'i masu yawa kan Bash na ƙasa ya kasa haɗa ido da kowa. Alhaji shi da Malam suka shige falo da Daɗi zai sada ka da ɗakin Daɗi. Ganin shi suka yi kwance a gurin kamar wanda baya numfashi. Komai nasa ya sauya, bakin shi na fitar da jini sosai. Hannun shi sun yi ja. Malam ne ya girgiza kai suka nufi ɗakin da mahaifin Harun yake. Sutura suka yi wa abin, kana aka yi masa sallah suka nufi maƙabarta. Allah sarki. Shekara da shekaru. Suna dawowa daga kai Daɗin Harun suka sami Daɗi rai yayi halinsa, babu wanda yayi koɗar, sai dai dole rasa rai za a ji babu daɗi. Bash tunda daɗinsa ya rasu ya san gatansa ya ƙare. Gaban Momi ya je ya nemi gafara a gaban su da Malam. Kowa ya karɓi tubansa, amma Asma'u ta ce sai dai a warware alƙawarin aurensu da Harun, dan ba Harun ne ya yi mata ciki ba. Shi dai Bash bai ce komai ba. Haidar ne ya zo ya ce, "Ni zan aure Asma'u saboda Allah." Kana ya tuntsire da dariya ya kalli Zubi ya ce, "Ni fa ba yaron gwamna ba ne, ni jami'in tsaro ne." Ware ido Zubi ta yi dan a yanayinsa kai ka ce yaron gwamna ne. Suka sa dariya, komai yanzu yayi normal a family. Haidar ya ce zai riƙe yaron Bash da yardan Allah. Bash ya zamo mutumin kirki. Ya durƙusa a gaban Harun ya ce, "Dan Allah ka yafe min ɗan uwana, ka yi min gafara dan Allah." Kamo hannun Harun ya ce, "Ɗan uwana, ni ban riƙe ka da komai ba. Na yafe maka, Allah ya yafe mana." Momi da ta shigo yanzu ta samu fuskar kowa da walwala. Haka aka yi wa Daɗi sutura aka kai shi. Momi bata nuna halin damuwa ba, amma jikinta babu ƙwari sosai. Haka suka koma falo, kowa na farin ciki. Bayan watanni, cikin Basma yana da wata 4 ya fito. Kowanne a cikinsu yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen faranta wa ɗan uwansa. Shirin fita suke yi za su je gidan su Bash. Harun ne ya kira Bash a waya yake gaya masa ga sunan zuwa. Harun ne ya ɗauko sarƙa da ɗan kunne ya sanya wa Basma, ya ciro mata jaka ta ƙarasa da sauran suka fito falo. Material ne a jikinta, milk color mai adon black stones, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Shi kuma boyel ne a jikinsa baƙi, sai sheƙi yake yi da milk ɗin hula. Turaren su kala ɗaya ne bas bas okay. Baƙar jaka da takalmi da gele ta ciro.
Riƙe da hannun juna suka fito. Harun ya kullo musu ƙofa suka fice. Da isar su gurin ajiye motoci Harun ya ciro. Okay. Kasancewar aikin da Alhaji ya nema masa akwai alkhairi sosai. Da shigar su mai gadi ya buɗe gate tare da ficewa da motar suka ɗauki hanya. Sai da suka tsaya suka yi siyayya mai yawa sannan suka nufi gidan su Momi. Yana hon mai gadi ya buɗe gate tare da kwashe haƙora. Wanke Harun ya ciro ya bashi yayi parking ɗin motarsa. Suka ƙarasa ciki. Da shigar su Momi ta riƙo hannun Basma cikin murna ta zaunar da ita a kujera. Bashi ya ce, "My bro, kayi sa'a da yanzu nake son tafiya hira." Dariya suka sa. Momi ta ce, "Ko kunyata ma baka ji?" Gaisawa suka yi cikin mutunci aka cika musu gabansu da kayan motsa baki. Sai da Basma ta taya Momi wanke plate da gyaran gidan misalin ƙarfe 4 bayan sun yi sallah suka yi wa Momi sallama. Turaruka ta ciro musu masu ƙamshi da turaren wuta ta bawa Basma. Godiya ta yi mata suka tafi. Suna fita daga gidan suka ɗauki hanya. Suna hawa titi. Wai? Suna hawa titi ya hango Sumayya riƙe da hannun wani, ga ƙaton ciki a gaba. Tafiya ya fara a hankali yana rage tsayin glass ɗin. Hakan ya sa Sumayya hango shi. Dariya ta sa ta ce, "Harun, ashe rai kangarai? To ko cigiya babu?" Murmushi Harun yayi ya sauka suka gaisa da Khalid cikin fara'a. Ba su tsawaita hirar tasu ba suka tafi. Bayan Basma ta ba wa Sumayya adireshin gidansu. Bayan Basma ta ba adireshin, okay. Bayan Basma ta ba wa Sumayya adireshin gidansu da lambar ta. Harun ne ya fara ba wa Basma labarin Sumayya. Ta ɗan ji kishi amma tunda ba shi ta aura ba ai shi kenan. Da isar su gida aka buɗe musu gate. Basma ta gaji da zama a mota, hakan yasa ta saukowa da ƙyar. Dariya Harun yake mata yana tsokanar ta. Suna shiga falo suka yada zango. Harun ya shiga yi mata tausa tana ƙara narkewa. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah. Abubuwa sun faru da dama. Sun faru da dama rayuwa, ciki har da haihuwar Sumayya da kuma auren Bash yau su okay. Auren Bash yau sati ɗaya da auren Asma'u da Haidar. Abin gwanin birgewa, kowane gida na cikin ƙoshin lafiya. Sumayya ta haifi yaro namiji, gatan da ake nuna wa yaron ba a magana. Allah sarki rayuwa, kowa ya rasa iyaye yayi kuka. Khalid bai so Ami ta ɗauki, okay. Khalid bai so ba Ami ta ɗauki Sumayya ba. Ita ko Ami ganin rawar kanta yayi yawa yasa ta ɗaukin Sumayya. Cikin Basma watan shi 9 da kwana 10 tun lokacin da ta yi zazzaɓi Hajiya ta ɗauko ta ta dawo gidansu. Sam Harun bai ji daɗin hakan ba, ko gurinta za shi suna ganin shi za su fara tuhumar shi, shi ko ya tsani wannan lamari, shi da matarsa amma ana yi masa haka. Kullum cikin sa rai da haihuwa suke, amma cikin ikon Allah shiru babu labari. Ranar cikin yana wata 9 da kwana 11 su Hajiya suka je gidan wata rasuwa da aka yi musu, aka bar Basma da mai aiki. Harun ne ya shigo saɗaf saɗaf ya wuce bedroom ɗin kusa da na Hajiya, kasancewar a nan ɗakin Basma take. Tura ƙofar yayi a hankali, idon ta biyu, haɗa ido ta yi da shi, dariya ta sa ta ce, "Sai na faɗa wa Hajiya." Kafin ta gama magana ya haɗa bakin su wuri ɗaya. Ita ma ta biye masa suka ci gaba. Dawowa falo na yi idan in huta kafin anjima na koma. Bayan 30 minutes Basma ta fita hayyacin Harun kamar wani zaki, idanunsa sun rufe babu batun tausayi. Sai da ya ji ta a Ni dai bari in yi shiru. Ɗaukan ta yayi da sauri ya kai ta toilet, babu abin da za ta iya yi saboda hannunta na kan mararta tana kuka. Wanka ya yi mata tare da goge mata jiki, ya sanya mata kayan da ta cire yanzu, gudun kar a zo a ga canji kuma a zargi ya shiga ɗakin. Shi ma wankan ya yi ya dawo kusa da ita. Abu kamar wasa ya zamo gaske, Basma ta koma abin tausayi, ga ciwon mara da baya daga okay ga ciwon mara daga baki ɗaya ya sa ta a gaba. Da rabon dai za a samu ƙani. Salamar su Hajiya ce ta sa gaban Harun faɗuwa. Hajiya na shigowa gidan kai tsaye ɗakin Basma ta nufa. Ganin ta kwance Harun na yi mata sannu, yanayin shi duk sun sauya.
Ban san me ta gani har ta gane ba Harun ne silar ciwon ba. Masifa ta shiga yi tana cewa, kai baka da tausayi ne? Kashe ta kake son ka yi? Gashi nan ka je ka tsono mata naƙuda. Ya salam, dama bata aihun ba kenan. Sai ka fido mota mu je asibiti. Cikin rawar jiki Harun ya fito da mota, aka riƙo Basma aka sa ta a ciki tare da kayan aihuwa. Hajiya ta shiga, mom dama bata dawo ba, suka nufi hospital. Da isar su aka wuce da ita labor room. Su Hajiya na ta addu'a, taimakon gaggawa suka shiga bata, kasancewar musulmai har da addu'a, addu'o'i su ma suka yi. Hajiya da ke zaune a bakin ƙofar ɗakin ta jiyo kukan jariri. Da sauri ta faɗa ɗakin, ana gyara ɗayar aka ga Basma na sabuwar naƙuda. Wai! Haka Allah cikin ikonsa ta kuma samɓulo mace mai kama da babanta. Duk yaran kamar Harun suka ɗauko. Ana gama gyaran su aka naɗe su. Zuwa anjima kaɗan aka yi musu wanka, ita ma aka ɗaure ta. Kai masha Allah, tun da garau take babu rashin lafiya yasa doctor sallamar su. Gida ya cika da farin ciki sosai. An sanarwa kowa na dangi. Bash kuwa kamar jira suke sai gashi da matar shi. Mom bakin nan ya ƙi rufuwa. Haka Momi ma cikin farin ciki ta zo, Sumayya ma ta zo. Kai aihuwa dai masha Allah, yara sun fito cikin dangi mai kyau. Beauty bata ƙara dawowa ba, don haka farin ciki da zumunci da kuma haɗin kai da kwanciyar hankali ya wanzu a tsakaninsu. Alhamdulillah, a nan ne muka kawo muku ƙarshen littafin Jinin Abbana. Kar ku manta ku danna subscribe kuma da liking.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.